Abubuwan da za ka iya fuskanta lokacin da aka ce an baka yarinya. Abubuwan da za ka iya fuskanta lokacin da aka ce an baka yarinya. Na farko, abin da nake so in gaya maka shine lokacin da kuka yi soyayya da yarinya, kafin a ce an baka, za ta nuna maka soyayya, tana ƙiranka, tana damuwa da kai, tana kishi a kanka, za ta iya maka komai. Amma da zaran an je an yi tambaya an ce an baka yarinya, to salon soyayyanku zai canju. Salon soyayyanku zai canju. Na farko shine idan ba kwa faɗa da ita, faɗa zai yawaita tsakanin kai da ita. Abu kaɗan za ta yi turning ɗin shi ya koma faɗa har ta daina ƙiranka. Ka kwantar da hankalinka. Ba wai ba ta son ka ba ne, ba wai ba ta ƙaunanka ba ne. A lokacin tana gwada halinka ta gane cewa wai shin kana da haƙuri ne? Shin za ka iya haƙuri da ita idan ta maka wani abu? Because ita mace tana da rauni, tana da ƙarancin hankali, tana da ƙarancin tunani. Shin za ka iya haƙuri da ita a lokacin da ta yi maka wani abu? Shin kana da haƙuri? Misali, in ta yi maka wani abu, shin kana da haƙuri? Tana so ta gane haka. Shin wai a nata tunanin mace, shin kana son ta? Shin ka damu da ita? Tana so ta gwada ka. Na farko kenan. Na biyu, abubuwan da ba ta maka a baya za ta fara yi maka saboda yanzu tana tunanin cewa za ka zama mijinta. Ba abun da ba za ta yi maka ba. Antinta, mamanta za ta gaya mata. Ita ma tana da fahimta, ta sani cewa yanzu za ka zama mijinta. To shi da zama za ku yi. To yanzu tana so ta fara gwada ka, ta fahimci cewa shin zaman auren nan kai wani irin mutum ne farko. Shin kai wani irin mutum ne in an maka wani abu, ya me tana so ta gane ɓacin ranka. Me yake da saurin ɓata maka rai? Kana da saurin jin haushi? To mene idan ta yi maka ranka zai ɓaci? Tana so ta gane cewa mene idan ta yi maka ranka zai ɓaci. In ta gane cewa in ta yi maka kaza, you understand, maybe idan ka kira waya ba ta ɗauka ba, kana da saurin jin haushi, to za ta ringa yi maka shi. Saboda me? Duk lokacin da ka mata wani abun da bata ji daɗin shi ba, za ta gwada ka, sai ta baka haushi da gangan, ita ma ka ji haushi. Ita mace tana ba da haushi in ta gane abun da yake saurin baka haushi. Tana so ta gane me yake ɓata maka rai. Idan ba a kira ka ba ranka na ɓaci? Idan ba ta ce maka kaza ba ranka yana ɓaci? Tana so ta sani, sai ta gwada ka. Because ita mace tana so ta gane ɓacin ranka. Because za ta zauna da kai, tana so ta gane me yake ɓata maka rai. Tabbas mace tana yin haka. Tana so ta gane me yake ɓata maka rai. That is na biyu kenan. Na uku kuma, ita mace lokacin da ake soyayya, ana zaman lafiya, kuna kwance, ba wani matsala da yake faruwa tsakanin kai da ita. To ita mace ba ta son soyayyan ya zama na cewa akwai zaman lafiya, ba tashin hankali. Soyayyan yana zama shirme, yana zama boring a gunta. Hankalinta ya fi kwanciya lokacin da ta yi maka creating ɗin drama. Bari zan kira ka, ba ta kira ka ba, ranka zai ɓaci. Kaga ta yi creating maka drama. Kuna cikin waya da kai ta kashe waya. Ta creating maka drama. Ta ƙi ƙiranka a waya, za ka ji haushi. Ta yi creating maka drama. Tana so a yi faɗa. Idan an yi faɗa, tana saurin zama in charge, ta yi control ɗin relationship ɗin. Idan an yi faɗa, ba za ta ba da haƙuri ba. In kai wasa, kai ne za ta ba da haƙuri. To kuma in kana saurin ba ta haƙuri, ta samu hanyar da za ta ringa amfani da shi. Tana yi maka abun da ba ka jin daɗi saboda me? Ka ba da haƙuri. Ko kuma kai ka kira ta saboda me? Za ta gane cewa a cikin kai da ita wa ya fi son ta. Ita mace tana yin haka. Ya kamata ka san wannan, very important. Kuma za ta gwada ta gane cewa tsakanin kai da ita wa yake tsoron a rabu? Wa yake tsoron a rabu? Because duk lokacin da ta yi maka wani abun da baka ji daɗin shi ba, ka ɗau hukunci. Sai ka yi tunanin da ka ɗau hukunci, hukunci sai ya zama na cewa bata damu ba. Sai kai kuma ka koma ka nemi sulhu. Ta gane cewa kana tsoron ka rabu da ita. Kana son ta fiye da take tsammani. To ina tabbatar maka cewa a soyayyanka nan baƙin ciki har abada. Saboda me? Ta gane cewa kai namiji ne weak, mai rauni, wanda yake da saurin canja shawara ko canja tunanin shi saboda baya son a samu matsala.
Kuma duk lokacin da ka yi tunanin cewa ba ka so a samu matsala, za a samu matsala. Saboda me? Kai ba namiji ba ne wanda ke tsayawa a kan ra'ayin shi. Na biyar, duk lokacin da ka ɗauki wani hukunci ta yi maka laifi, ranta ya ɓaci, ta daina magana da kai, kuka daina magana, ko da zai kai sati ɗaya, sati biyu, sati uku, ka tsaya kan ra'ayinka har aka zo ta gyara ko ta bada haƙuri ko kuma ta gyara halin, to kai ne za ka ji daɗi. Nan gaba zai wahala ta yi wannan abun, sai dai ta yi wani abu, saboda ta san cewa kai namiji mai ra'ayin riƙau ne. Ba ka saurin ja da baya, sai ka tabbatar cewa an gyara saboda kar a maimaita wannan laifin. To za ta ji shakkan yin wani abu. Za ta ji shakkan yin wani abu. Amma idan kai namiji ne wanda idan ta yi wani abu kuma ka san cewa laifi ne, babban laifi, sai ka kau da kai saboda kana tunanin ba ka so ka rasa ta, ko idan ka ce mata ta yi laifi ko kuma in ka hukunta ta kana ga za ta rabu da kai ko za ta yi fushi da kai, za ta daina maka magana, sai ka kau da kai. To za ta yi abun da ya fi wannan, jibi za ta yi abun da ya fi wannan. Ta ringa ɗaurawa kenan. Akwai kuma lokacin da zai maka yawa, zama da ita ma ba za ka ji daɗin shi ba. Maza da yawa abin da suka rasa shine lokacin da ya ɗau wani hukunci akan wani abun da ta yi, ya tsaya akan ra'ayin shi, ko da za a jima ba a yi magana ba, ta gyara, to kai ne za ka ji daɗin zama da ita. Kuma sai ka ga riban yin wannan hukuncin. Never ever reward a bad behavior, but always reward a good behavior. Duk lokacin da mace ta yi laifi, to ka hukunta ta. Duk lokacin da ta yi abun yabo, ka yaba ta, ka yaba ta. Kamar yadda na gaya muku, mata suna amfani da wani method na pull and push, especially lokacin da kuka san aure da ita. Za ta daina kiranka, duk wani soyayya za ta ɓoye. Za ta ɓoye soyayyanta amma tana son ka. Sai kana da ilimin fahimtar ƴa mace ne za ka fahimta. Ta ɓoye soyayyan amma tana son ka. Amma a lokacin za ka gane idan baka da ilimin fahimtar ƴa mace, za ka ringa tunanin cewa yarinyar nan ba ta son ka, ta daina son ka. Za ka yi kuskure, kuskuren da za ka zo ka yi da na sani, ka je ka kai gidansu cewa kai yarinyar nan ba ta son ka, ka haƙura. Duk wani ƴa mace idan kun kusan aure za ta yi maka wannan abun. Sai dai idan baka da ilimin fahimta za ta gwada ka. Za ta gwada ka. Maza da yawa ne basa son gwaji. Ba kowane namiji ne. Gwaji tana so ta gane cewa kai namiji ne. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.